Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda juyowa ta yi tana kuma fuskantar Bintun ta ce, Bintu, na gaji da zaman jiran gawan shanu. Ban san ranar da zan samu ɗan kaina ba, shi ya sa na ga ya dace na fara shirya wa rayuwata abin da zai amfane ta. Bintu, Bintu baki sake take bin duk inda Anty Nafisa ta yi da idanu, so take yi ta ji ƙarshen labarin domin ita a ɓangarenta labari ne ko kuma tatsuniya. Anty Nafisa ta ci gaba da cewa, Bintu, zan ƙirƙiri cikin ƙarya. Bintu cikin mamaki ta ce, idan kika ƙirƙiri ciki shi ma ɗan ƙirƙirarsa za ki yi ko yaya? Murmushi ta yi na samun Bintun da ta yi mai dabara da fikira, kana ta ce, Bintu, ai cikin ba zai zo da rai ba balle a ƙirƙiri ɗan. Cikin tarin mamakin da ke shimfiɗe saman fuskarta ta kuma cewa, to me amfanin ƙirƙirar cikin idan ba za a haifi ƙirƙirarren ɗa ba? Good, kin yi tambaya mai kyau Bintu. Haɗe fuskarta ta yi sosai kana ta ce, Bintu, kafin a haifi ɗan za a kashe uban ɗan. Wata irin miƙewa Bintu ta yi cike da tsananin razana duk da bata gama fahimtar maganar ba. Anty Nafisa, ki yi min bayani don Allah, ban gane komai ba. Ban fahimci komai ba, ban san inda maganar ta dosa ba. Dafa kafaɗarta Anty Nafisa ta tana cewa, ke dalla ki nutsu sai ka ce wadda na ce ke za a kashe. Ina so ki fahimce ni sosai Bintu. Wannan hanyar ce kawai za ta samar min da abin da nake so. Manufata ta kashe uban ɗa kafin na haifi ɗan ba rai ba kuwa shi ne dole ɗan cikina ya gaji dukiyar shi ne dole ɗan cikina ya gaji dukiyar ubansa. Idan aka haife shi bai zo da rai ba, dukiyar ɗana ta zama tawa. Kin ga ke ma daga nan za ki samu duk irin kuɗaɗen da kike so. Tabbas a lokacin nan da za a tsaga jikin Bintu, to kuwa ba za a samu jini na gudana ba, komai nata ya tsaya cak. Hatta da numfashinta da sauri da sauri yake fita tamkar ana fusgo shi. Anty Nafisa ta ci gaba da cewa, taimakon kuma da nake so ki min a nan shi ne, ke ce wadda zan ba wa kwangilar kashe uban ɗan Bintu. Ke za ki kashe mijina. Wayyo! Masu sauraro, zan so ku ga yadda mutuniyar taku ta yi a wannan lokacin. Da ana mutuwa a dawo to da sai na ce Bintu mutuwa ta yi ta dawo. Idanunta ne suka tafi lu kafin ka ce mai ta zube a gurin sumammiya. Ba tare da wata fargaba ba Anty Nafisa ta shiga banɗaki ta ɗebo ruwa. Ta zo ta sheƙa mata a fuska. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke tana mai buɗe idanunta tare da fatan a ce duk abin da yake faruwa da ita mafarki ne. Za ta buɗe idonta ta ganta ga ta ga Fafi ɗinta da ummanta tare da Baffa Jauro suna ce mata, Bintu, tashi daga wannan dogon baccin, ya isa haka. Amma kuma sai hakan bata samu ba, dan tana buɗe idanunta sai caraf akan fuskar Anty Nafisa. Tashi dai da sauri tana ƙara murza idon, amma dai still Anty Nafisa ce a gabanta ba Fafi ba. Wani irin kuka ne ta ji ya taho mata, da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta. Anty Nafisa ta zuba mata ido tana watsa mata wani mugun kallo tare da watsa mata tambayar da ta saka ta cikin tashin hankali. Ta ce, da kika damu haka ko ubanki na ce ki kashe? Duk da Bintu bata san waye ubanta a cikin gidan ba, amma sai ta ji tambayar tamkar haka ne a cikin ranta. Sai take ji kamar uban nata aka ce ta kashe. Katse ta da cewa, Bintu, ki sani dole ne ki aikata abin da na sa ki saboda kin riga kin ji sirrina. Don haka shawara ya rage naki. Ki aika shi ko kuma na kashe shi, ke ma na kashe ki, sai ki zaɓa. Girgiza kanta take yi cike da tashin hankali mara misali. Anty Nafisa ta ce, ki je, ina jiran amsarki daga yau zuwa gobe, duk wanda kika gaya wannan maganar shi ma zan haɗa da shi, duk na aika ku inda ba a dawowa. Cikin kuka Bintu ta ce, me yasa ke ba za ki aikata ba tunda kuna tare a guri ɗaya? Anty Nafisa ta yi wata shegiyar dariya kana ta ce, ke ma ga shi kin faɗi dalili, saboda muna guri ɗaya za a yi zargina, amma idan daga wani guri ne babu wanda zai yi zargina. Kuma ke ma ba wanda zai zarge ki, ki sani mijina yana yawan cin masa a wajen Hajja. Don haka duk ranar da zai ci ni zan sanar miki, zan kuma ba ki gobar da hannuna ki je can ki zuba. Ki gudu, kin ga babu wanda zai yi zargin ki tunda ba zuwa ɓangaren Hajja kike ba. Idan kuma aka yi zargin Hajja fa, wannan babu ruwanki tunda ke dai kin sha, babu abin da ya yi miki zafi da wanda za a zarga. Maza ki tashi ki je kar Inno ta ga kin jima. Abin da kika zaɓa ki yo min text, ba sai kin zo ba. Nuna mata banɗaki ta tare da cewa, maza shiga ki wanke fuskarki, kar ki sake ki bar wata alama da za ta yi nuni da damuwarki. Cikin sanyin jiki Bintu ta tashi ta shiga banɗakin, bata jima ba ta fito.
Ba tare da ta ce wa Anty Nafisa komai ba ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin. Da wani irin murmushi ta bi ta tana ji kamar burinta ya gama cika. Tun da ta shiga ɗakin ta rufe kanta take kuka har sai da ya saukar mata da mummunan ciwon kai. Ko kicin ba ta jin za ta iya shiga. Su Oga Abdallah yau fa sai haƙuri don ba za ka samu haɗaɗɗen girkin Bintu ba. Shin yaya za ta yi da wannan babban tashin hankalin da ya kuma dawowa, da ya kuma dannowa cikin rayuwarta? Gaskiya a wannan karon ba ta da wata dabara ko mafita, dole tana buƙatar shawarar wani. To ta yaya kenan bayan ta yi mata gargaɗin kar ta faɗa wa kowa? To hakan yana nufin duk wanda na gaya wa shi ma sai ta kashe shi? Rintse idanunta ta yi yayin da hawaye suka ƙi daina zubar mata, ita kanta ta san tana cikin tsaka mai wuya. Domin ba za ta taɓa iya kashe ko da kiyashi ba balle mutum sukutum guda. Idan kuwa haka ne dole ta yi gaggawar nemar wa rayuwarta mafita har ma da wanda Anty Nafisa take shirin cutarwa. Ranar yini ta yi a ɗaki tana fama da tunani da matsanancin ciwon kai. Inno duk ta shiga damuwa, ta rasa yadda za ta yi da Bintu, can sai wani dabara ya faɗo mata. Duban su Siddiƙa ta yi waɗanda suke ta buga game cikin ƙwarewa da nishaɗi. Yayin da Taufiƙa take can tana zurfafa tunani a kan neman cikar muradinta. Cikin haɗe fuska Inno ta ce da su Farida, wai ina yarinyar nan ta shige ne ban ji alamar ta fito ta shiga kicin ba? Siddiƙa ta taɓe baki tana ci gaba da sha'anin gabanta. Farida ta ce, yo Inno kika sani ko yajin aiki ta tafi? Yau tana muradin ɓata wa ya Abdallah rai. Miƙewa Inno ta yi ranta a ɓace ta nufi ɗakin Bintu. Dariya Farida da Siddiƙa suka yi har da tafawa. A hankali ta tura ƙofar tare da sallama, cikin sauri ta ƙarasa gaban gadon. Ta riƙo hannun Bintu cikin tashin hankali ta ce, subhanallahi Bintu, ba ki da lafiya amma ba ki sanar da ni ba. Dubi jikinki kamar garwashi. Ɗago kan Bintu ta yi ta ɗora kan cinyarta ta shiga shafa lallausan gashin kanta da ya baje har bayanta. Cikin tausayi ta ce, sannu kin ji Bintu? Tun ɗazu nake son duba ki amma ina tunanin ta yaya zan yi hakan saboda yaran nan suna tare da ni. Bintu ta kama hannun Inno cikin ƙarfafawa kanta gwiwa ta ce, Inno kar ki damu. Ai na ji sauƙi, jikina ne kawai babu ƙarfi shi ya sa kika ga ban fito ba. Inno ta ce, a'a Bintu, ga jikinki nan da zafin zazzaɓi amma ki ce min lafiya kike? Bari na duba ko Abdallah ya shigo na ce ya zo ya duba ki ya ba ki magani. Ai da jin haka Bintu ta yi wata iriyar zabura sai ga ta zaune tana rarraba ido. Cikin rawar baki ta ce, ni dai Inno kar ki gaya masa na ji sauƙi, bari ma ki gani. Miƙewa ta yi ta shiga ɗan tsalle. Inno sakin baki ta yi tana kallon Bintu cike da mamakin wannan tsoron da take wa Abdallah. Kawar da tunanin ta yi da cewa, ke kam Bintu ban san wace irin matsoraciya ba ce. Maraicewa ta yi tare da cewa, wallahi Inno zuwa zai yi ya min allura, ga shi kullum fuskarsa a haɗe. Babu fara'a, ni kawai ki bani magani zan ji sauƙi. Numfashi Inno ta ja kana ta ce, ai shi kenan, bari na kawo miki maganin ki sha sai ki kwanta. Idan kika samu bacci zazzaɓin zai sake ki. Shi kuma Abdallah bari na je na samar masa wani abun da kaina. Ke ma sai ki ɗan ci kafin ki sha magani. To Inno na gode, amma da ba ki wahalar da kanki ba zan yi masa da kaina. Inno ta miƙe tare da cewa, ai Bintu ba na son gardama, ki kwanta ina dawowa. Daga haka ta sa kai ta bar ɗakin. A hankali Bintu ta koma ta jingina da windo tana mai jin ƙaunar Inno har cikin ranta da kowa na gidan nan halinsu ya yi da kowa na gidan nan halinsu ya yi ita da sauran kishiyoyinta da kuma mai gaba ɗayan wato Alhaji Baba Hanta, tabbas sun zama abin koyi. Wannan shi ake kira da ƙudurar Allah. Duk abin da ya kamata Inno ta yi mata sai da ta yi mata, ta kuma kai wa Abdallah haɗaɗɗen jalof ɗin da ta yi masa, wanda ya ji uban kifi, sai gashin kaza da ta yi masa mai shegen daɗi. Da haka ya ci abincin duk da dai bakinsa ya ji cewar ba Bintu ce ta yi ba. Da ke ya riga ya san ɗanɗanon girkin Inno sai bai damu ba, amma ya ɗan yi tunanin abin da ya hana ta yin girkin. Dole washegari ta sa wa kanta ƙarfin jiki ko don saboda damuwar Inno da kuma gudun allurar Oga Abdallah. Sai da ta gama kimtsa masa komai kana ta bar falon ba tare da ta bari sun haɗu ba. Tunda ta san shi tamkar aljani yake wajen gano mutum bai da lafiya. Abdallah ganin ta yi masa karin kumallo ya sa ya daina tunanin komai, cikin sauri ya kammala saboda shi ma kwana biyu yana cikin busy. Anty Samira ta ce, Sami, me ya sa aka fasa meeting ɗin jiya kamar yadda ka ce? Cikin yanayin nutsuwarsa ya ce, Samira, jiya an sanar da su Alhaji Nasir za mu yi meeting, hakan ya ƙara tabbatar min da akwai munafuki a cikinmu. Don haka yanzu ina so duk ki kira min su, akwai binciken da zan yi a kan kowane mutum.
Ok, a kan kowannenmu. Ok sir, bari na sanar da su. Kallonsu yake yi ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗaya su 10 ne suke 'yan team ɗinsa, su ne amintattun da ya zaɓa don yin aiki da su. Sai dai bai san a cikinsu wanda yake ƙware masa baya ba. Amma dai yana da yaƙinin a cikin 'yan mintuna zai fito da ko ma wane ne. ‘Yan gyaran murya ya yi tare da gyara zamansa cikin haɗaɗɗiyar kujerarsa, kana ya fara magana cikin ƙasaitacciyar muryarsa, wanda kana ji ka san babu wasa a cikin dukkan al'amuransa. Ya ce, abin da ya sa na ce a yi min kiran ku shi ne jiya na ce za mu yi meeting amma hakan ba ta samu ba. Dalilin cin dunduniya da muka samu ɗaya daga cikinmu na yi mana. Shiru ya tare da zuba musu ido ɗaya bayan ɗaya yana mai karantar yanayinsu. Ci gaba ya yi da cewa, amma ku sani na riga da na gama bincikena a kan wanda yake fitar mana da sirrinmu. Na kuma gano ko waye ne. Kallon kallo ne ya shiga giftawa tsakaninsu, kowa na tunanin waye, yayin da mai aikata laifin ya fara fidda kansa. Wanda dama wannan duk shirin Abdallah ne. Ya yi niyyar kama ko waye a hannu, shi ya sa ya musu wannan hikimar. Kuma alhamdulillah ya samu abin da yake so. Don cikin hikimarsa da basirar da Allah ya fuwace masa ya gano mai laifin a cikin mutane 10 da ya amince da su. Ya ɗan daki tebur ɗin gabansa, cikin wasu sakanni ofis ɗin ya yi tsit. Razanannun idanunsa ya ɗaura kan fuskar Safiyanu yana mai son ƙara tabbatar da zatonsa. Mara gaskiya an ce ko a ruwa gumi yake, tuni Safiyanu ya shiga rawar jiki. Cikin tashin hankali ya sauka ƙasa. Idanunsa na fitar da hawayen nadama, ya san in dai a wannan harkar ne Oga Abdallah bai da sassauci. Yana matuƙar girmama amana da gaskiya. Cikin rawar baki ya buɗe baki zai yi magana, amma hakan ba ta samu ba saboda jin yadda wasu manyan ƙarti majiya ƙarfi suka dabaibaye shi tare da sa masa sarƙa. Ko su Jabir ba za su ce ga lokacin da suka ga Abdallah ya yi waya ba, balle shigowar su Majid. Kallonsa Abdallah ya yi, fuskar nan babu alamar sassauci, ya ce, ku tafi da shi, kar ku saurara masa har sai na neme ku. Hankaɗa shi suka yi waje suka yi gaba da shi. Dukkansu nutsuwa suka yi don babu wanda jikinsa bai yi sanyi ba. Sun riga da sun san hukuncin Oga Abdallah ba mai sauƙi ba ne. Sai da ya gama shaƙar ƙamshinsa kana cikin kakkausar murya ya ce, ina so duk wanda ya san zai ci amanata a wannan tafiyar salin alin ya fita daga ofis ɗin nan, idan kuma ba haka ba duk wanda na kama da makamancin abin da Safiyanu ya yi hukuncin sai ya ninka nasa sau 10. Shiru ya yi yayin da ofis ɗin ya ɗau shiru na wani ɗan lokaci, kowannensu zuciyarsa cike take da tsoro. Sai dai kuma akwai sadaukarwa tsakaninsu saboda suna son ogan nasu. Shi ma Safiyanu don ba da shi aka fara tafiyar ba ne, bai san irin gwagwarmayar da ogan nasu ya yi da su ba ne, shi ya sa har ya ci amanarsa. Dukkaninsu sun yi alƙawari da kuma rantsuwa ba za su ci amanarsa ba, kuma za su tsaya a kan tabbatar da gaskiya komai rintsi komai wuya. Daga nan ne kuma ya sallame su tare da sanar musu lokacin da za su yi meeting ɗin ƙarfe 12 na daren yau, in Allah ya kai mu. Da haka suka rufe tattaunawar. Haka nan ta ji tana buƙatar ganin Dije ko da ba za ta iya gaya mata halin da take ciki ba. To ta san za ta iya samun shawara cikin hikima. Fita ta yi can wajen lokacin ƙarfe 8 na dare, dan sai da ta kammala wa Oga Abdallah girkinsa kana ta fito. A hankali take takawa tana ɗan waige-waige wanda har bata ankara ba sai ji ta yi an binciko ta tare da toshe mata baki. A lokaci ɗaya kuma ana shiga da ita wani ɓangare wanda a halin da take ciki ba za ta iya fahimtar ina ne aka nufa da ita ba. Kiciniyar ƙwace kanta take yi amma hakan ya gagara. Ƙarfin ba ɗaya ba ne, ji ta yi an wulla ta saman gado bayan an shigo da ita ɗakin. Ɗagowa ta yi a hankali hankali a matuƙar tashe Sayyid ta gani tsaye a kanta riƙe da ƙugunsa yana bin ta da wani shu'umin kallo mai ɗauke da tarin manufofi. Cikin ƙarfin hali ta miƙe a fusace tana nuna shi da yatsa cikin ɓacin rai da tsoron da ke cike tab a ranta. Ta ce, wai me kake nufi da ni, me zan maka da ka kawo ni nan? Wani kallo ya bi ta da shi ba tare da ya ba ta amsa ba ya kanta gadan-gadan. Wani irin tsalle Bintu ta yi ta hanyar ƙofa, sai dai bai samu nasarar fita ba. Ta ji ya bata samu nasarar fita ba ta ji ya cafko gashinta. Ƙara ta saka kafin ka ce me sun fara dambe a cikin tsakiyar ɗakin. Tun Bintu tana samun ƙarfin ƙwatar kanta har ya kai ga cewa ta kasa kataɓus, har sai da ya samu nasarar kama ta ya shimfiɗa ta saman gadonsa cikin dariyar mugunta ya ce, to yarinya mai bakin fitsara, ya kika ga wannan salon? Yau zan kwashe duk wani abu da kike taƙama da shi, babu mai ƙwatar ki a hannun Sayyid Mansur Balarabe. Ya ƙarashe maganar da ɗage mata gira yana mai ƙoƙarin zare rigar saman da ke jikinsa.
Wani irin ƙarfi ne ya zo wa Bintu ta samu damar ture shi kana ta miƙe cikin hanzari. Har garin sauka a gadon tana buge ƙafarta, hakan ya sa ta kasa tashi. Dan sosai ta bugu, shi kuma hakan ne ya ba shi damar kusanto inda take. Tare da ɗauke fuskarta da wani gigitaccen mari wanda har sai da bakinta ya fashe. Kuka ta sa mai ƙarfi tare da fara masa magiya, "Sayyid, don Allah ka yi haƙuri, kar ka ɓata min rayuwa. Ni marainiya ce, duk abin da kake so zan yi maka, amma don Allah ka bar ni da mutuncina." Janyo ta ya tare da hankaɗa ta saman gadon yana cewa, "Dama kin san ba da haƙuri, baki rashin kunya har ya mutu ne. To yau sai na cimma burina ko mutuwa za ki." Kuka take tana yakushinsa da duka ta ko'ina, amma ina, Sayyid ya yi nisa baya jin kira. Ƙoƙarinsa kawai ya ga ya cimma mummunar nufinsa a kan Bintu, duk ya bi ya gajiyar da ita. Har yanzu ya kasa samun dama a kanta, amma hakan bai sa ya saduda ba. Tun kukanta na fita har ya zamana muryarta ta dashe, ba ka iya jiyo sautinta sosai. Sun kai kusan awa ɗaya suna abu ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.